Zamo ga yadda ta zamo. Tarbiyya in ba a same ta sosai yadda ya kamata ba, tana ba da akasi. Eh, tun da aka yi musulunci har zuwa yau, musulmai in abu ya tashi cekawa ake aje ɗakin Allah a roke shi. Wannan masifa da ta zo sai aka kori kowa masallaci, aka ce a rufe masallatai. To wannan masifar da aka yi ya fi wannan korona da ake gudu. Wannan masifar ta fi korona da gudu. Ma'ana Allah madaukakin sarki ce wa zanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura. Yana cikin zannu sau'i ka fahimci cewa in na je ɗakin Allah, Allah zai sa korona ta kama ni, amma na gudu na je gidana Allah ba zai sa ta kama ni ba. To akwai muna na zato sama da haka? Akwai muna na zato sama da haka? Ma'ana an rufe ko duk masallatai. Jiya juma'a akwai inda ba yi sallan juma'a ba, duk garin ba inda aka yi sallan juma'a, kowa an hana shi sallan juma'a, an hana sallan jam'i. Akwai inda aka ce a haɗuwa ma a daura aure, duk wani taro kar a yi. Sa'an nan kuma mun karanta ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala Allah yasir likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ba haka Allah ya ce ba, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Allah yana sane da wannan. Babu wani virus da zai je ya sami wannan ya kashe shi fa ba da sanin Allah ba. Allah ba ya ɗebi virus ne ya jefo kan mai uwa da wabi ba fa. Kowane virus in akwai wanda zai kashe, akwai wanda zai kashe, wanda ba zai kashe. Inda ake mutuwan ba akwai wasu suna nan ba su mutu ba. Me yasa? Lokacin ba da su ake ba, su ake ba. Wanda Allah ya kaddara lokacin shi ya kai, wallahi zai mutu. Lokacin da Allah ya kaddara ma musulmai shahada, ba cikin Ka'aba suka je suka tattake kansu suka Allah ya ba su shahada ba, wani virus ne ya shiga musu? Ha, Allah madaukakin sarki duk abin da ya ga dama zai ba, abin ba wanda zai hana shi. To amma yaya mas'ala, yaya aka yi al'amari ya zamo haka? Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in abu ya zo yayi tsanani sai ce arihna biha ya Bilal. Ina ma'ana arihna biha ya Bilal? Ka hutashe mu da sallah. To yanzu sai su ka akasa arihna minha, kar mu yi. To wannan masifar da ke cikin wannan wallahi ya fi korona fa. Ma'ana duk gari a ce ba yi sallar juma'a ba, me ake jira daga Allah banda masifa? To Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Da a ce ana jin tsoron Allah da gaske, wannan sai ta zo ta yi mai virus sai zo ya yi ba in Allah ya ga dama. Dalili inda ake mutuwan waɗansu suna cikin wajen akwai virus suke jinya. Me yasa su ba su mutu ba? Me yasa virus ba ta kama su ba? Ba aiko musu nasu ba, ba sunan su akai. Kowane virus yana ɗauke da sunan wanda aka ce ya je kashe, ko ya sa ya rashin lafiya, ko ya je ya wuce ma, in ba sai ya wuce ba abin da zai maka. Amma wanda yake nashi ne dole ya kama shi, dole ya mutu, mutuwa ce, dole ya rafiya ne, a albashi ya zo ya jinya. Amma ina imanin mutane ya tafi ne? Kowa hankalin shi ya tashi. Suna yi sarrafa duniya yadda suke so, suna gwadawa su gani waɗannan mutanen da gaske suke ko in muka tashi canza su za mu iya canza su. Gwadawa suke yi su gani. In ba haka su da suka kera makaman nukiliya, duk makaman kuna gudu kuna jin tsoro ku a harbe ku kawo makaman nukiliya. To nukiliya don ku kashe dan adam ne, ba don ku kashe corona ba kenan, ba don ku kashe virus ba kenan. To wannan duk matsaloli ne sai an tarbiyyantar da mutane imani yayi ƙarfi. In aka je ɗakin Allah aka roke shi sai ya hana komai faruwa. Amma lokacin da muke tsananin buƙatar Allah, aka fitar da, aka ce a rufe duk masallatai, a ce an ba wace masifa suke jira wa al'ummar? Akwai masifa sama da wannan, wannan ita ce corona ai. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Kafaratu annoba ai shahada ce, ba haka yake ba? To me yasa ake gudun shahada? Me yasa ake gudun kafara? Rayuwa ce yadda imani yayi rauni, yadda rayuwar ta zo kenan tana da wahala yanzu. Malamai, manyan malamai A can kasan Makka da Madina da duk sun kare, saura waɗanda suke 'yan bana. Su kuma an saba da jin daɗi ne da mota da menene da menene, ba za ka iya jayayya ba, sai a kore ka yau ko a kama ka a ɗaure. Shi yasa kana kallon abu ba daidai ba ne, dole ka yi shiru ko ka yi tawili ko ka, amma kai kan karan kanka, me yasa da ake zaune lafiya baka goyi baya, baka yi wannan ba? Yanzu abu ya fi karfinka. Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sahabbansa suka yaki suka buɗe ko ina fa, me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da albashi, suna da gida da suke zaune da firiji da mene, da ga gida baya so ya bar wajen, babu gidan shi na kan bayan rakuminsa ne, abincin shi na tare da shi ne. Shi yasa da manzo Allah ce za a je yaki kaza, ce kama hanya za a tafi kenan. Amma yanzu rayuwa ta zama ga unguwanku, ga garin, ga unguwanku, ga gidanka, ga komai da komai a ciki, sa'an nan ga me, ga komai da komai a ciki, ba za ka iya rabuwa da wannan ba. Shi yasa imaninka ba zai fi ƙarfin wannan ka kula da addinin musulunci ba. Abin da ya kawo kenan. Amma lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shekara 40 suna yaki yaki sun iya. To ashe Allah ya tarar da su ne, ya tarar wa manzon Allah ne duk waɗannan abubuwan da suke yi. Ya zo ya tarar da su, ba gidansu shi yana bayan dabban rakuminsa ne, hau da gidan shi kenan, da menene da abincin shi, kuma shi sai da zai shirya abincin shi, ba haka ba ne ba. Yasa in aka ce gazo ta Uhudin sai su ce a tafi, gazo ta Badrin sai su ce a tafi, gazo ta kaza sai su ce a tafi. Amma ga mota, ga gida, ga albashi, irtabatta bi hadhihi al-umur kullaha, kayfa tatrukuha ila al-jihad? Hal min al-mumkin? La yumkin abadan, la yumkin. Kayfa yumkin? طب أنت مرتبط بالوظيفة، مرتبط ب shi yasa duk komai ya rikice ma kowa. In zaka zargi mutane ma zaka zarge su ne, kai ma ka sani da gangan kake zargin su, ka san abu ne yafi ƙarfin su, su ma yafi ƙarfin su saboda rayuwa yadda ta zamo. Za da gida, gidan shi na kan bayan abin da abin da an ce aje shi aje aje a dawo ciki yake, ba ruwan shi, a yi tafiya kwana nawa kwana nawa. Amma kai ƙofa ma'aikaci ne, kana da albashi da kake karɓa kowane wata, wannan fitinan kadai ta ishe ka a ce za a dakatar da albashin ka wata ɗaya, sai rayuwarka ta yi mai sai ta tsaya. Balle a ce wata biyu, wata, balle a ce an kore ka aiki, balle a ce an kore ka kuma an kama ka an daure. Al'amura su tafiyar da suke tafiya ɗin nan har Allah ya kawo lokacin da za almaradu kaffaratu. Ko ya cika? Ya cika? اللهم اهدنا فيمن هديت.